Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To yaya al'amura, ya damuna? Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Ya saka ko a kotuna za ki ga wasu alƙalan suna adopting wannan. In ana shari'a sai ai wani abu na cracking jokes, sai ya saka wanda yake akwati hankalinsa ya ɗan kwanta, ya iya faɗar abin da ake so a sani daga gurinsa. Amma lokacin duk da ba mu yadda da wannan ba, ya zama gidanmu wai kai boss ne, a'a. Ai kawai wata ran ka je a tsokani wancan a yi raha, it's not lively.
Gida ba daɗi, it's not lively Idan kai.
Wallahi zai zama gidan ba sa jin daɗin rayuwar.
Da ka shigo shi kenan. Su sai su ji su kamar gara ma su
Wallahi. Wallahi gara su mutu. Amma wata ran za ka zo a yi kaza a yi kaza, akwai wanda ya san shi haka in ya zauna in aka dinga tsokanar yaran, yara su Allah sarki. Yaran sai suka taso a wannan ɗabi'ar, suka zama wani irin ƴan uwa. Babban wanda ya kusa shekara 80 da ƙaramin ƙaninsa da bai fi shekara 20 ba, in suna wasa za ki zaci 'yan shekara 1 ne.
Sa'annin juna, Eh.
Sako da sako. Babban wan yake cewa wai ƙaramin, kai wai waye tsaya ma, waye taƙa maka? Ya ce ga shi can, sai ya nuna babansu.
A to.
Zo mu tafi, ya je ya ce baba ka tsaya min ko baka tsaya min ba? Ya miƙe uban ya ce na tsaya ma.
Tsaye ma?
Ya ce amma in ka ebo da zafi zan zauna.
A to lalle kan.
Sai gidan sai ya zama kamar ba kaza ba. Kowa yana jin tsoron ya saba uban nan kada wannan kyakkyawar alaƙar ta lalace. To amma da ka ƙirƙiri mummunar alaƙa, babu wannan sunaye a junanku, ba kwa cracking jokes, ba kowa da ake kira. Kin manta ogan mu wai sai ta ce min Sidi na Muhammad. Na ce Hajiya a ai tara. Suna ne za ka ga kuna yi sai ki ga wallahi soyayya da ƙauna tana shiga. To kai ma a gidanka haka duk ƙanƙantar su da duk matan nan, nemo ɗan sunan da za ka gaya mata, nemo ɗan abun kana nau'anta shi ma. To sanda kai fushi in ta ji daman daga ƙofa ka ce Laure, to ta san da ƙura. Amma kullum daman haka kake kiran sunanta gaɗal.
Ba ruwana in ta ji.
Kullum haka kake kiran sunanta gaɗal. Daman bata san tana da wani jahi ba. To sanda kake son kuma kai faɗa ya za ka yi?
To.
Daman a faɗan kake.
To.
Shi yasa za ka ga faɗan namu baya tasiri. Saboda daman kullum fuskar taka a faɗan kake. Amma wallahi akwai wacce da jin ka faɗi sunanta to ƙura ta tashi. Akwai wani da yake cewa matarsa gentle. Shi ya sha'afa. Irin sun ɗan samu saɓani amma ya danna zuciyarsa. Ashe duk sanda suke mu'amalan nan Maryam yake ce mata, sunanta yake gaya mata. Sai ran nan kawai ta ya zo sai yake ce mata gentle, sai ta ce ka huce kenan. Ya ce na huce daga me? Ya ce to duk da ba sunana kake faɗa.
Lalle kam.
Haka haka ba za ka ce Nana Aisha inda an ji ta ce za ta yi rantsuwa ta ce wa Rabbul Ka'aba. Bata ce Rabbu Muhammad wai ai da ƙura ce.
Da ƙura, eh.
To haka ake gaskiya mu dinga yin wa'annan cracking jokes, musamman kiran wannan kiran sunaye, nau'anta sunaye kowane yaro, kada kawai dan ɗanka ne kai dan ubanka zo nan, a'a habba malam. Kai kiransa da zai zo da buɗaɗɗiyar zuciyar da zai fahimci me zaka gaya mai. Amma ka yi kiransa da zagi tun kan ya zo ƙura ta san masa. Sannan abu na gaba shi ma da wannan yake guda biyu ne aka ce ka zama mai alheri ga iyalanka, sannan kuma ka mu'amalance su da kyautatawa. Mu'amala da kyautatawa shi kuma shi ma zai yana saka a jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, an gina zuciya akan san mai kyautata mata da ƙin mai munana mata. To wataran kyautata anti Rami ko akwai wanda na sani babban mutum ne fa sosai, amma wataran tsakar gida zai fito wai da safe wai wainar fulawa za a yi ko ɗan malele za a yi, kuma da shi yana taɓa wani abun a haka za a yi ɗan malelen a ci a yi raha.
Wata irin wato babu kuɗin, bai da kuɗin da zai, ba shi da yalwar kuɗin, ba shi da yalwar kuɗin da zai yi abubuwan da zai yi, bai da kuɗin, bai da yalwar kuɗin da zai abubuwan da zai faranta wa iyalansa irin na hamshaƙi, amma gogagge ne, Anty Lami.
Ina rikodin da Allah. Ina rikodin, ina rikodin, an jima kira.
Wataran sai in ya fita, 'yan kuɗin da yake da shi ba su kai a yi kyautata wa gidan gaba ɗaya ba, Anty Lami, amma akwai sai siyo wa wata 'yar daru ta tsakiya, ba ƙarama ba babba ba, sai a siyo mata wani abu a bata a ce ita za ta raba.
Ba
Sai ki ga kaɗa kafaɗa. Ya ce wataran don ta burge sai ta raba ba ta samu ba.
Ka gani ko? Akwai kuma yaran da in suka yi rabon su suke fara ɗauka.
Akwai ai mai darun da akwai mai darun da aka uban ya gane su, in aka zo da aka bashi abu ya raba, za a yi ta inkiya, kowa ya sauri ya cinye nasa.
Yawwa. To, ci to zai dawo kanka.
Saboda in dai ya riga ka cinyewa, naka ba nasa ba ne.
Ya ci nasa ya ci na ɗan uwansa kenan.
Eh, yawanci to wannan yin mu'amalantar su da kyautatawa. Ka dinga yin abubuwan da za su gane kawai kai masoyinsu ne. Akwai wanda wallahi zai biya kuɗin makaranta 100,000 kaza, amma wallahi a ranar 'ya'yan da zai mutu murna shi, saboda bai iya mu'amalar ba. Amma akwai wanda ya iya, gogagge ne, Anty Lami. Zai zo da sallah ya musu ɗinki, ya ce shi bari ya sayi wani kofilin. A'a abba ka ɗinka ka ce a'a ai wannan so nake in biya muku kuɗin makaranta. In na siyi kayana ku dubu kaza ne fa, sai kuɗin su ƙare ba a biya kuɗin makaranta a koro ku. Wataran bai da kuɗin zai ce mu tafi in ba su haƙuri kada su koro ku su je su wulaƙanta ku. Sai su ga ashe suna da wata katanga, wani mu'amalar ake musu ta daɗi, ba a ƙure su. Za ka ƙarƙashin mu'amala ta daɗi, kada ka yadda ɗanka sai ka dinga saka shi a kwana. Ka ce me yasa ina ka fita tun ɗazu? Wallahi ai abba masallaci na je yi kaza, kuma ka san ba masallacin ya je ba, ko kuma da ya je masallacin ya tsaya, to ba na biyo ta kaza ba dan kaza kaza. Idan ka san gaskiyar me za ka yi?
Shi ne.
Sai ka ce oh, sai ka ce oh ai na san daman masallacin ka tafi, ni mamaki ne da baka gayan ba.
Sai wannan ɗure-ɗuren ashar ɗin dai shi ne.
Wallahi gobe ba zai ƙi zuwa masallacin ba. Mu'amala da kyautatawa, ka dinga gane ya za yaro zai gane kai masoyinsa ne, ya matar za ta gane kai masoyinta ne ko da kun yi faɗa.
Sosai.
Akwai wacce ta gama tsine wa mijinta ce shege, kuma ban da shi ɗin wa zai haƙuri da ni?
Au.
Wa zai mun kaza ya mun kaza?
To ka ji shegen Bahaushe kenan na yabo ne.
Shegen yabo ba. Shegen yabo kenan. Dole sai ka yi sanin usulubin da za ka dinga amfani da shi gurin yin mu'amala da matarka da 'ya'yanka. Wallahi akwai wacce za ka san ɗabi'atan irin huɗuwa ce mai wahalar sha'ani ce. Amma wallahi in ka bi ta a hankali za ka sauko da ita da kyakkyawan mu'amala. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Sai ya zama ko ƙiyayya ce ma sai ga wallahi abin da sauƙi. Wani yana da matarsa yayi tafiya. Da yayi tafiya kullum ya kiranta, kin gan ko Anty Lami, ran nan kawai me tayi ta ɓata masa rai sai ya ƙi kiranta. Sai da suka wajen sati 2 ta kira shi da niyyar za a yi faɗa, da ke gogagge ne a rayuwa. Tana kiran sai ya ce alhamdulillah. Ta ce to me na alhamdulillah? Ya ce addu'a ta ta ci magani na, ya ci daman na ce na addu'a Allah ya sa ƙaunata a zuciyarki, dole ki kira na ko bai kira. To na kashe, na kashe, ta kashe waya, sai abin ya zama raha saboda usulubi.
To gashi nan kuwa.
Da ya batta baƙaƙen maganganu za ta faɗa da zo shi ma ya faɗi baƙaƙe, alaƙar su ta lalace.
Rai kuma ya zo ya ɓaci kai.
Amma ashiruhunna bil ma'ruf. Sai kyautata abin da ya san. Akwai wanda Anty Lami zai fita wallahi sai dai matar in ta je gida za ta ji ana yi mata godiya, ashe ya kewaya gidansu ya yi wani abu na kyautata.
Ya yi alheri.
Akwai mai kewaya gurin kakar saboda ya san alaƙar matarsa da kakar, zai je su zauna a yi hira, ya sai mata goro, a yi awa fa ya zauna tana cin abinci, ya sa hannu su ci abinci da waye. Ita kuma wannan kakar an gama mata komai. To matar in ma ya yi mata laifi, da ta je gidan kakan kan ta ce ta fara yabansa, ai kaza kai wa na kaza, sai ta ja bakinta ta shiru ta ce yi mun tsiyar.
Sai ta yi shiru da baki.
To amma in ka zama a gashe ba mai a dafe ba romo waye, to me za ta dinga kalla?
Wai,
Ta dinga wai tunanin. Shi yasa mafi yawan lokaci wallahi za ka ji mace wai dan kana barazanar zan sake ka ba ta wani damuwa. Za ta tunanin to yanzu da ni da sakakkiyar me bambanci?
meye bambanci to?
Duk Abin da sakakkiya take experience ina fuskanta, gara ma mara miji bata san ɓacin rai ba. Sannan na gabo inda muka ci wannan da tarkace ne haɗo su zami kawai, shine ka taimaki matarka. Kin gane? Kawai ya zama matarka duk sanda take cikin matsala wanda za ta fara tunowa kai ne. Ya zama da ta yanke a hannu kai take tunanin ta buga waya. Da ta sa lokacin da baka samu wannan ba, wallahi baka mallaki zuciyar matarka ba. Taimakon su, Anty Lami, ko da shi taimako a gurin mace fa a bisa sakarcinta ko ba taimako ba ne, tausayi ne da jin ƙai. Duk matar da ka je, Anty Lami, tana girki, ka tsaya ka hukkura, ka ɗan gyara wannan abun ko ka hura ko kuma ka ce ɗan zauna bari na hura miki na ga ya ƙi tashi. To a gurinta wannan ba wai hura wuta kai ba, tausaya mata kai, ƙaunarta kake ji, matsayi ne da ita a zuciyarka. Taimako a gurin mace da a gurin namiji da bambanci. Na taɓa gaya mata, wataran namiji fa in kina taimakon sa haushin ki yake ji. Saboda Anty Lami ƙasƙanci ne ya same shi. Yanzu ya zo ya kasa cefane, ke kike cefane. Akwai wacce ta taɓa gayan ta ce wallahi Anty Lami da rayuwa ta yi mata juyin waina, ta yi wa mijinta juyin wainar masa ake cewa ko me, sama ta koma ƙasa. Ta ce idan ta yi buga-buga ta yi abinci, abin da yake so za ta kawo. Ta ce wallahi in ta zuba mar ya yi cin duniya ya ci cokali uku zai ajiye ya fara hawaye.
Takaici. Ayyo, shi ne haka.
Ce yanzu ni na bar iyalina sai dai su buga-buga su ci abinci.
Yaushe.
Ta ce wallahi abincin da ba zai iya ci ba kenan, kuma wataran ya yini bai ci abinci ba. Bambancin taimako a gun mace da namiji kenan. Ita kuwa mace idan ka taimake ta a kan aikin fa da ma za ta iya. To ita cikin taimakon na yadda na faɗa akwai tausayi, akwai jin ƙai, akwai soyayya, akwai girmamawa da ganin matsayina. Dan yanzu wata takan yadda da za ta yadda in za ta je unguwar da za ta kashe 200 zuwa da dawowa, da mijin ya ba ta 1,000 ta hau motar ta samu ribar 800, gara ya kai ta ba ko kwabo. Ya je gaban mutane ya ɗauko ta gidan bikin nan ya kai ta.
Ya kai ta.
Ita duniya komai lebar, saboda ba a taimako take ganinsa ba, tana gani a matsayi ne, isa ce.
Yawwa, isa.
Eh, soyayya ne da tausayi da jin ƙai. Akwai da yawa da wataran in ya ga yanayin wahalar da matarsa ta shiga, wallahi Anty Lami asubar fari zai tashi ya dafa ruwan wanka da ita za ta yi da 'ya'yanta, 'yan kaya da suka ajiye ya wanke musu, in wanke wanke ne ya jiƙa jiƙarsu ya wanke, sai ta tashi ta ga ba fita da abin yi ya ɗora musu abin kari. Daga nan gurin Anty Lami ya siyi wani zaman lafiya na shekara ɗaya. Amma wannan rashin taimakekeniyar muna gani a aikinta ne. Ai kaza, mu dinga kula da yanayi. Wataran in kana da iko ɗebi kayan kai a wanke mata. Ka ce kun sha wahalar sallan nan ga aikace aikace, ke ku zauna ki huta mana. Je ka ka kai a wanke mata. Idan kuma aikin ne ya zama na wajibi ba ta cin hanci. Wani yaro abokinmu su biyu ne, ƙaninmu ne, Anty Lami, su biyu kuma ga gida ga gida. Sai ƙanwata take ban labari ta ce ai wane shaƙiyi ne, wane kuma dolo ne. Na ce meye bambancin su?
To, lalle kam.
Ta ce duk su biyun ba sa iya kula da gidansu ta samar da kayan abinci. Ya ce shi wancan dolon zai fito ya zazzagi matar saboda haushi da ninkufurci. Ya ce wannan kwa da ka gan shi kake gansa kamar dolo, wallahi zama zai wataran sai ya awa 2 yana jinjina wa matar, yo ban da ke ma yanayin nan da aka shiga ai ni kaina ban san ya zan da kai. Ya ce wallahi yanzu ga ta nan kan jiki kan ƙarfi take riƙe gidan, take riƙe gidan saboda wai ai ya ba ta cin hanci.
Kan ƙarfi take neman shi yana kai. Ya bata.
To mata in ya zama ma dole aikin ba za ka yi ɗin ba, tausaya mata, ke kika yi wankin nan ki huta mana, ke kuwa kamar ba mutum ba.
Nan fa ɗaya.
Allah ya albarkaci 'ya'yan nan dai sai rama miki, mu ma Allah ya ba mu dama. Iya wannan sai ka gyara mata moral ɗinta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ba mu tsaya a kansu ba. Za mu ci gaba da yin su, tsakuro waɗannan abubuwan wanda muka ce tarkace ne da za mu haɗe su da su za mu ƙarƙare nasihar mu ga maza.
Tarkace za a harhaɗa su ba.
Mun ji dai bambancin taimako kai a gunka. Akwai namijin da wallahi haushi yake ji in ka taimake shi. Amma yayi wahala Anty Lami, ki kula. Wallahi mace ko zuwa ta a abin hawa ka ce kai ɗan matsa ka ba wa macen nan ta zauna, za ka ga yadda
Za ta sosai.
Amma wataran namiji, shi yasa mata suke faɗa su, wallahi wataran namiji ya fi so ki bar shi ma yayi wani abin nasa. Shi wataran za ki ga matsa masa ma kike in kika cika yin abubuwa.
Kike matsa masa.
Amma yanzu ka je wataran
To wani ƙanina in yana ɗaki matar ta shiga ɗaki sai ya ce wai ke dole ne duk inda na shiga sai kin bi ni, ina ɗaki kina mamuƙe da ni.
To shi fa wallahi namiji wataran takura ne, amma yanzu mata ta zo ta tarar wai ka kaɗe gado ka saka mata net, wayyo Allah.
Sosai.
Da ka ga bacci da munshari.
Kwarai da gaske. To bari mu gintse shirin a nan saboda lokaci.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Ma ɗora ɗin idan Allah ya kai mu. 08035151376, 08035151376 ita ce lambar da za a ko rubuto wasiƙa domin tambaya ko kuma neman shawara. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.